أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا إلى ربنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحابه وأهل بيته وأنصاره والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا القطب المكتوم الخاتم المحمدي الشيخ أحمد بن محمد فتى تجاني. An karanta suratul Najmi, wanda sifan manzon Allah ne, wanda shi Ibrahim ma ce wa suratul wan najmi turamata wa wahabi. In kana so ka san manzon Allah, ka karanta suratul Najmi ka fahimta. To an karanta mana suratul Najmi. Aka zo akan karanta mana inna fatahna, suratul Fath, wanda shi ma gaba ɗaya da sifan manzon Allah da sifan mutanensa da masoyansa don Allah ya faɗa ayoyin nan na ƙarshe da kansa da Allahu rasulahu ru'ya bil haqq wa tadkhuluna masjidal haram insha Allah aminina muhalliqina, har zuwa ƙarshen aya. Muhammad Rasulullah ya faɗi sifan masoyansa da mutanensa, wallazina ma'ahu ashaddu alal zuwa ƙarshe. Wannan duka Allah ne ya maulidin manzon Allah waɗannan gaba ɗaya. Kuma babban mu'jizar annabi shine Alƙur'ani. An tambayi Sayyidina Aisha me mu'jizar manzon Allah, ya ce kana mu'jizatuhu Alƙur'an, mu'jizar manzon Allah Alƙur'ani. Kuma na bil kitabi min shay, duk abin da baka iya gani ba, Alƙur'ani ilimin ka ne bai kai ba, amma ba abin da Allah bai kawo ba a cikin Alƙur'ani. Girmama annabi ne, son annabi ne, matsayinsa ne, yabo da Allah yake masa. Alƙur'ani ne za mu ga Allah na faɗa, shi ba da min ko kar kai ladabi, kai ba wasa ne. Ya ga dama yi ka mahaukaci, ya ga dama yi ka saho, ya ga dama yi ka mahaukaci, ya ga dama yi ka sahoho, ya ga dama yi maka ga nan dai wagili wagili. Duk kayan Allah ne haka. Duk abin da ka iya kai masa. Mahaukaci ya gaya wa Allah abin da yake so. Waje zobe ma mahaukaci ne a fadan Allah, shi ma ya faɗa. Ashe ka san yana son ma Allah ne ya sa shi hauka don ya faɗa, don ka san shi ma mahaukacin nashi ne. To amma ba ya wasa, ba wasa Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kira Allah ya ce kai masa, bai za maka doka kiran ba. Cewa yake ma fi buyutin azan Allah an tarfa wa yuzkara fiha ismuhu. Ta yadda kake iya kiran Allah ba laifi ba ne, amma da an zo wajen manzon Allah, Allah ce ba nan ba, ba Makka ba ne, ba kuma gidanka ba ne, ɗakin manzon Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum ba'dan. To abin da yafi ban tsoro ma ba wai ƙaramin laifi ba ne. An tabara wa antum la tashurun. Kana ganin kamar daga murya ga manzon Allah ba wani abu ba ne. Sai Allah ya kawo wani warning a kansa wanda kamar ya fi barin sallah ma muni. Sai Allah zai ɓata aikinka, ba ka sani ba. Sahabbai ko da Allah ya yi magana bin umarnin suke, sai suka zama sun tsorata da rashin ladabin nan ga manzon Allah. Murya ya daina zuwa wajen annabi, dinga kuka, sai watakila aiki na ya ɓaci saboda jahawar yi ne, mummunan murya ne shi, haka Allah ya yi shi. Manzo Allah ce a kira shi, bai sa ka daina zuwa wuri na? Ce Rasulullah, Allah ya dai bata aiki na, zan zo wajenka. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ai ba da kai ake ba. To da sahabbai suka bi mai Allah ya ce musu, innal ladina yaquluna aswatahum inda rasulillahi wala yazaluna Allah qulubuhum min taqwa lahum maghfiratu. Da suka bi umarni, Allah ce ya tanada musu ma gafara bayan gafaran da ballada. Sadaka in kana son ka san mu'jizar manzo Allah, ka karanta Alqur'ani, wannan ya ishe ka. Idan muka dawo taniya da aka karanta, an karanta Alburda.